Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa. Kashi na huɗu. Marka da su Deli baki ɗaya sun fita hayyacinsu. Sai da aka fitar da shi sannan Deli ta ɗago kanta a hankali. Ta kalli mutanen da ke ɗakin ta ce, "Wai me ya faru ne? Mu kun bar mu cikin duhu." Wani a cikin mazan ne ya ce, "Ai yau Marka kun taɓo baban gida. Ya za a ya biya kuɗin aure ya tara jama'a, sannan a je a ɗaura mata aure saboda tsaba ko raina masa hankali." Gwaggo Marka ta miƙe da sauri ta ce, "Aure?" Mutumin ya ce, "Ƙwarai kuwa aure. Ga labari nan ya zaga ko ina? Saboda haka tun kafin Bangis ya yi miki rashin mutunci, ki bashi kuɗin shi. In ba haka ba wallahi zai muku iya wuya." Marka ta sa Salati haɗi da kuka, ta ce, "Ado ya cuce ni. Wallahi ban san an shirya wannan munafurcin ba. Na shiga uku ni Marka. Yanzu ta ina zan fara bawa Bangis kuɗinsa?" Kuka sosai take yi tana aibata Malam Ado, tana faɗin har abada shi da gidan nan. Wallahi sai dai ya rabu da ita. Ta dinga tsine masa. Ai Marka bata ƙara haukacewa ba sai da aka faɗa mata Zulfa a gidan masu kuɗi ta yi aure. Wani yaron da ke gurin saukai ya fito da 3,000 a aljihunsa, ya ce, "Surukarta ce ta raba mana kuɗi Marka, ni ma kin ga wanda na samu. Sannan na ji an ce ɗan shugaban sojojin sama na Najeriya gabaki ɗaya ta aura." Marka da hasada ya mai da idanunta ƙanana, ƙirjinta ya nauyi tana masifa, ƙarshe ta fashe da kuka sosai. Jin zuciyarta take yi kamar za ta buga. Lalle Ado ya munafurce ta. Ga Salaha a gida, bai ba da aurenta ga masu kuɗi ba, sai Zulfa yarinya ƙarama. Lalle yau ta ƙara tabbatar da Ado baya ƙaunarsu, ya fi son Saude da ‘yarta. Bangis ne ya sake shigowa tare da zugashi da suka gama bashi baki da shawara ya auri Salaha a madadin kuɗinsa. Yana shigowa Marka ta katse kukan da take yi. Ta ɓuya a bayan Deli da ke zaune kamar matacciya. Wani abokin Bangis ya ce, "Marka ki fito. Ki zo ki sa wani ya walicin yake Salaha. Bangis zai aure ta a madadin kuɗinsa." Marka ta kalli fuskar Bangis, ta ga wani irin mugun kallo da yake musu. Salaha kuwa murna ta cika ta, kamar an yi mata wahayi za ta shiga aljanna. Hana ta miƙe da sauri ta ce, "Wace Salahar?" Lamini ya harare ta ya ce, "Salaha nawa ce a garin nan?" Hana idan ta ya jawur, ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Ni za ka ci amana Bangis? To wallahi tallahi yau za a yi uwar watsa a gidan nan. Sai dai kowa ya rasa." Ta daura ɗan kwali a ƙugu tana girgiza. Sai a lokacin Marka ta samu ƙarfin gwiwar miƙewa, dan ta ga Hanna na neman yi masa salalatsiya. Ta ce, "Ke Hanne, kin ci ubanki. Bangis ɗin kike faɗawa haka? Dan ya ce zai auri Salaha shine kike baƙin ciki? To sai ya aure ta ɗin." Haba, ai nan Deli ta ƙara kaiwa bango. Ta miƙe suka dinga cacar baki kamar za su ci kansu. Duk irin haƙurin da ake ba su a gurin sun ƙi yin shiru, sai tone-tone suke yi na junansu. Salaha dai ko a jikinta, dan waje ma ta fita neman babanta ko yaya Kabiru. Lokacin da suka shigo tare da Kabiru ta gano shi a gurin mai shayi. Bangis na tsaye a tsakar gidan yana rarrashin Hanne, rarrashi na musamman wanda ya kwantar mata da hankali. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ai kin san duk duniya babu wacce nake so kamar ki. Ki bari in aure ta in ci kuɗi na. Ke ma sai in aure ki mu haɗu mu ci kuɗin tare ta hanyar bata wahala." Salaha ta ji kamar za ta mutu dan takaici. Amma saboda zuciyar kare da ƙwaƙwalwar kifi gare ta, sai ta basar. A ranta ta ce, "Ai na aure ka dole in koyar da kai yadda zaka so ni." Ta wuce ciki tana yi wa Hanna gwalo. Bayan ƙurar faɗace-faɗace ta lafa, don mazan suka fita waje. Aka je aka gabatar da ɗaurin auren. Hanna da Deli suka wuce gida suna ƙulle-ƙullen su. Gwaggo Amina dai ko kallon su bata yi ba. Ta ci gaba da gyaran kazar da ta siyo da kuɗin da aka ba Fa'i. Tana yi tana waƙar da take ƙara ƙular da su. Amma sun kasa tanka mata. Malam Ado bai dawo gida ba sai bayan magariba, lokacin motar ɗaukan amarya ta zo. Har sun wuce ya bi motar da kallo. Kabiru ya fito daga cikin gida. Ya ce, "Baba ka ƙaraso?" Ya kalle shi ya ce, "Eh Kabiru, motar waye wancan a ƙofar gida?" Kabiru ya ce, "Sala aka ɗaura wa aure da Bangis, shine suka zo ɗaukar ta." Ya ba wa baban shi labarin dukkan abin da ya faru. Malam Ado ya ajiye zuciya ya ce, "To Allah ya ba su zaman lafiya." Kabiru ya amsa da amin. Suka ɗan yi hira, ya ba shi labarin yadda aka yi auren Zulfa. Kabiru ya yi murna, ya ce, "Ita ma Allah ya ba su zaman lafiya. Gaskiya na ji daɗi baba." Malam Ado ya murmushi, ya ce, "Ni ma haka Kabiru." Suka ƙarasa ciki. Sun sako kafarsu cikin gidan kenan. Cikin tsawa Marka take faɗin, "Dakata, dakata." Ta miƙe da sauri ta isa gaban shi, ta nuna shi da yatsa. Ta ce, "Yanzu Ado, kai har kana da idon da zaka kalle ni? Har kana da ƙwarin gwiwa da zaka shigo min gida? To wallahi ka ji na rantse. Tunda har baka ƙaunata ni ma bana ƙaunar ka. Ka sawwaƙe min aurenka. Ka je can ka ƙarata da wahalarka. In ma gidan Zulfa zaka koma su baka mazauni to. Amma dai kai da zama a gidan nan har abada, tunda ba tare da kai muka siya ba." Ta wurgo masa da kayansa tana faɗin, "Ban takarda." Kabiru ya tsuguna cikin ɓacin rai, ya ce, "Haba." Ta katse shi tana faɗin, "Zan tsine maka dan ubanka." Malam Ado ya ce, "Yi shiru Kabiru." Ya karɓi leda kayan shi, ya ce, "To zan tafi Marka, in har na zalunce ki Allah ya saka miki."
Idan kuma ke kika zalunce ni, Allah ya sa haƙina ya hana ki sukuni. Ya sa kai zai fita, ta biyo shi tana masifa ta ce, takardar fa? Ya ce, zan bayar a miki. Ta yi shewa ta ce, ta fi nono fari, matsiyacin banza kawai. Har suka yi nisa Kabiru yana jiyo masifarta. A daidai masallaci suka zauna. Kabiru yana kuka ya ce, to baba, ina za ka je? Malam Ado ya ce, zan kwana cikin masallaci, da safe in wuce Kano. Ina so in ci gaba da sana'ar da na bari ne. Kabiru ya ce, to baba, kana da kuɗi ne? Malam Ado ya ce, eh, ina da shi. Ya fito mishi da 200,000. Ya ce, 100,000 sadakin Zulfa ne, sai wannan kyauta sadakarta ta bani. Kaga ya ishe ni in yi duk sana'ar da zan yi. Kabiru ya ce, ƙwarai kuwa baba, amma tare za mu tafi ko in dinga taimaka maka, dan zaman ba zai yiwu mana ba, gara mu haɗa hannu. Malam Ado ya ji daɗi sosai, ya ce, gaskiya ka yi tunani, sai ka je ka kwaso kayanka kuma ka sallami mahaifiyarka. Ya ba shi 5,000 ya kai mata. Kabiru ya tashi ya wuce cikin farin ciki don dama ya gaji da zaman banza. Zulfa na zaune cikin mota a takure, Anti Laila na ɗan janta da hira jifa-jifa, sai dai ta yi murmushi kaɗan, amma a tsorace take sosai saboda rashin sanin inda za su. Idan ta tuna Malam Salim ya san su, sai hankalinta ya ɗan kwanta. Momi ta kalli Laila ta ce, yamma ta yi Laila, da kun je shopping kin siyo mata duk abin da bata da shi, amma gobe da wuri sai ku fita ko? Cikin girmamawa Laila ta ce, Allah ya kai mu momi. Kallon unguwar Zulfa take yi, tsoronta ya ƙara zurfi, saboda buɗe wani tangamemen gate da aka yi. Tun daga waje take ta kalle-kalle, hankalinta a tashe. Sojoji suka buɗe musu ƙofa suna sara musu. Idan Zulfa ya ciko da ƙwalla, Anti Laila ta ce, fito mu je mana. Ta fito a hankali suka jera suna tafiya har cikin gida. Sanyin kamshi ne ya daki hancin Zulfa da aka buɗe ƙofar. Anti Laila ta kamo ta suka bi bayan Momi suka shiga da sallama. Twins suka dugo da gudu suka ɗane jikin Momi. Aida na bacci a gefen Anti Amarya. Momi ta sauke su tana faɗin, na gaji da yawa, ku bar ni in huta ko sweeties. Suka ɗaga kansu suka koma jikin Anti Laila suna mata labaran shirme. Anti Amarya ta kalli Momi da ta zauna tana mai da numfashi. Ta ce, kun daɗe yaya. Da har zan bi sahu. Ta faɗa cikin zolaya. Su Laila ne suka ƙaraso cikin falon. Zulfa ta tsuguna a gaban Anti Amarya tana gaishe ta. Ta amsa da murmushi. Ta ce, wannan ake kyakkyawar fa. Laila, ina kika samo ta? Momi ta yi murmushi, ta kalli Laila ta ce, ku je ciki Laila. Ki kai ta ɗaki ɗaya a ɓangare na ki sa ta yi wanka. Anti Laila ta ce, to Momi. Wai da ina so ne mu tafi side ɗina ta yi wanka ta ci abinci, sai an jima in kawo ta ɗakin ki. Momi ta ce, to ba laifi, duk yanda kika yayi, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin tana jan hannun Zulfa suka wuce ɓangaren ta tare da twins. Momi ta kalli Anta Amarya ta ce, yarinya na samo gurin sauka. Yarinya marainiya kuma mai hankali, ga ta abin tausayi. Ta kwashe duk labarin Zulfa wanda ta ji ta faɗa mata. Anta Amarya ta danga gyaɗa kai cikin tausayi ta ce, Allah sarki, har na ji tausayinta. Momi ta ce, ke dai bari, yarinyar ta shiga raina lokaci guda. Shi yasa na nema wa Abba aurenta saboda nutsuwarta, kuma an bashi har an ɗaura auren. Ba Anta Amarya da ke zaune ba. Hatta Jalila da Sana da suka dawo daga gadin lokacin sai da suka girgiza. Jalila ta kalli Sana da idanunta suka yi ja, sannan ta zagayo ta gaban Momi. Ta ce, Momi, wani abban? Momi ta harare ta, ta ce, ina da wani abba ne da ya wuce Sadiq? Sana ta ruga ɗaki da gudu, zuciya tana tsananta bugawa, gaba ɗaya ta nemi kuka ta rasa. Anta Amarya ta yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta amma ta kasa. Saboda sau biyu kenan Momi tana mata haka. Tun akan Nurain da ta so ƙanwata Anisa ta aura, har sun gama magana da Daɗi. Kawai washe gari Momi ta je ta auro mishi ‘'yar aminiyarta. Anta Amarya ta kalli Momi, ta ƙirƙiro yaƙe, ta ce, Allah ya sanya alkhairi. Momi ta murmushi tana faɗin amin a fili, amma a zuciyarta ta ce, sai dai ranki ya taɓaci. Ta miƙe ta ce, barin ɗan watsa ruwa. Bata jira amsa ta ba ta wuce hanyar sama. Tana kwala wa Jalila kira da ta bi Sana ɗaki. Jalila ta fito da gudu ta bi bayan Momi sama. Anta Amarya zaune a ɗakinta tana rarrashin Sana da ke kuka kamar ranta zai fita. Dan Momi ta rikirkita mata plans ɗinta. Wayarta da ke gefe tana ta faman kuka. Ta san Sadiq ne, amma ko kallon wayar bata yi ba. Kiran ya isha Anta Amarya ta ɗauki wayar. Hello? Ta faɗa babu fara'a a fuskarta. Daga ɗaya ɓangaren jikin Sadiq har rawa yake yi. Ya ɗauka Sana ce ta ɗauka. Ya ce, sweet baby, mene miki ne kika zaɓi ki min irin wannan ukubar? Kin san ban ji Anta Amarya ta katse shi da cewa ba ita bace Abba, ni ce. Yayi murmushin jin kunya ya ce, anti, ina wuni? Lafiya kaɗai ta ce mishi. Ya ce, anti, Sana ba ta da lafiya ne? Cikin kisa Anta Amarya ta ce, lafiyar ta ƙalau. Ka saurare ni da kyau Abba. Daga yau kar ka ƙara kiran layin Sana. Ka yi biyayya ga zaɓin mahaifiyarka. Ka bar Sana ita ma Allah ya haɗa ta da mai santa. Cikin kiɗima ya ce, anti, ban gane abin da kike nufi ba. Ta rage murya ta ɗan fara kukan munafurci. Ta ce, Abba, ban san me yasa yaya ba ta ƙaunata ba. Duk irin biyayyar da nake mata ba ta gani. A kullum burina na haɗa zuri'a da ku.
Amma yaya san ba ta ƙaunar hakan. An yi na Anisa ya wuce, ban damu ba. Saboda dama shi Nuren bai ce yana son ta ba. Amma yanzu kowa ya san irin soyayya da kuke yi kai da Sana, har muna fatan ku yi aure. Shi ne yayi taiwa Sana wulaƙanci sosai a kanka. Har ƙarshe ta je ta auro maka wata yarinya 'yar talakawa, wadda ba su gaji arziki ba. Irin yaran da burinsu su aure ka ka mutu su ci dukiya. Ta ƙara fashewa da kuka. Ta ce Allah ya sani ina son jinin yaya Aisha da jinina, saboda ban haihu a cikin ku ba, shi yasa nake son wani ya auri jinina. In ya haihu ko na mutu ba za a manta da ni ba. Sadiq ya ƙara ruɗewa. Ya ce anti dan Allah ki shiru. Wa ya faɗa miki wannan maganar? Ya za a yi amin aure ba tare da sani na ba? Anti Amarya ta ce wallahi da gaske ne Abba, amma ka yi haƙuri ka yi wa mahaif. Kar ki ce in yi mata biyayya anti, ya faɗa cikin ɗaga murya kamar zautacce. Ya ce wallahi ba zan yi biyayya akan abin da zai cutar da ni ba. Yanzu nan zan kira momi ta warware auren da ta ɗauko wa kanta. Da sauri anti Amarya ta katse shi. Cikin ƙwarewa da iya bariki ta ce kar kai haka. Ka nuna musu ba san zancen ba in ba su suka tare ka da shi ba. In ba haka ba ni zaka jawo masifa. Ka san bana son duk abin da zai ɓata ran yaya. Ta ƙarasa faɗa tana kanne wa Sana ido. Dan ta san Sadiq ya shiga tarkonta. A hankali ya ce to anti, amma dan Allah ku yi haƙuri. Ta ce ba komai, kai ma Allah ya baka haƙurin juriyar rashin Sana. Dan tausayi kuke bani dukkaninku. Ga ta nan banda kuka babu abin da take yi. Kuka ne kaɗai Sadiq bai yi ba. Ya ce ba zan iya rabuwa da ita ba anti. Ko me za a yi sai dai a yi wallahi. Dan Sana ta zama wani ɓangare na zuciyata. Da haka ki ma daina wannan maganar. Anta Amarya ta ce dole ka yi haƙuri da ita. Ya katse ta da sauri yana faɗin anti ba ni Sana please. Ta yi murmushi don ta san Sana ta ɗaga mishi dafinta mai wuya goguwa. Lalle ta samu dama aiwatar da ƙudurinta ta hanyar Sadiq. Ta kwantar da murya ta ce ba zai yi ka yi magana da ita ba, ka yi haƙuri kawai. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ta yi saurin kashe waya tana murmushin mugunta. Ta kashe wayar ga baki ɗayanta, ta kalli Sana ta ce, mun kama Sadiq Sana. Tabbas zai bijirewa mahaifiyarsa. Ni kuma zan yi ta hura wuta a can ƙasa tsakanin duka su ukun, Dadi, Momi da shi Sadiq ɗin. Wannan karan sai na yi nasara a kanta, da haka gobe ki shirya ki tafi, kuma kar ki ƙara ɗaukar wayarsa. Ke, ki ma canza layi, na san ba zai jure ba zai biyo ki. Ke kuma sai ki san yadda zaki ki rikita shi, ya dawo ya saki waccan sauran yunwar. Kin ga a nan komai zai jagule, sai in san yadda zan yi in jawo Abba jikina, ta yadda za mu cimma burinmu. Sana ta share hawayenta ta yi murmushin jin daɗi, zuciyarta ta yi sanyi. Dan ba ta jin za ta iya rayuwa ba tare da Sadiq ba. Juyi kawai Sadiq yake yi wani abu yana tokare mishi makogaro. Kuka kawai yake son yi amma ya kasa. Me yasa Momi za ta yi masa haka? Wace iri mace Momi ta aura masa? Tambayoyin da ya dinga yi kenan ya kasa samun amsoshinsu. Ya yi huci, ya ɗaga murya ya ce gaskiya Momi sai dai ki yi haƙuri, amma ba zan iya zama da macen da bana so ba. Shi a tsarin shi ya fi son mace wayayyiya mai aji, amma shi san ba zai iya zama da irin macen da Momi take kwaso musu ba. Ya yi tsaki ya ƙara kiran layin Sana a karo na 23, ya ƙara jinta a kashe. Ya wurgar da waya ta faɗi ta fashe, ya buga hannunsa a bango yana jin wani irin zafi a ransa. Ba zan iya jure wannan punishment ɗin ba, ba zan iya ba, ya faɗa da ƙarfi. Dole ya nemi hutu ya dawo gida ya solving problems ɗinsa. Dole ya ganar da Momi kowa yana da ‘yancin yin abin da yake so. Ya wuce bayi a fusace, ya sakar wa kansa ruwa, yana jin tsanar dukkanin 'yan gidansa saboda suna neman raba shi da ruhinsa. Ba zai ƙara neman su ba, sai dai kawai su gan shi. Laila ce tsaye gaban madubi, tana tsefe wa Zulfa kanta da ya wani irin mugun datti. Tana yi tana goge hannunta saboda daudar ta yi yawa. Ta ce ke koyo sharbanki da tsifa, ki ga yadda kanki yadda ta ci kurkuɗe? Zulfa ta yi murmushi cikin kunya ta ce, kawai. Laila na gama mata tsifa ta taje mata kanta mata fakin ɗinsa a tsakiya. Ta ce ga ki da gashi masha Allah, amma saboda rashin gyara duk ya dunkule a guri ɗaya. Shi kanshi ya galabaita. Ta faɗa tana dariya. Zulfa ta yi murmushi, a ranta ta ce ina ta kaiwa yake ta gashin da na manta rabona da buɗe shi. Anti Laila ta ce ki tashi ki cire uniform ɗin nan, mu je in nuna miki komai na bayi. Sai ki wanka a kai ki salon. Ta miƙe ta ce to. Sun kusa da bayin Jalila ta shigo da sallama. Anti Laila ta amsa, ta ce Jalila ina kuka shiga ne? Jalila ta ajiye doguwar rigar da Momi ta bata bayan ta gama mata ta tas. Kuma ta ce ta zo gurin Lailan ta dinga jan Zulfa a jiki. Ta kalli Anti Laila ta ce mun je gadin ne. Ta yi murmushi ta ce amarya yaya Abba sannu. Zulfa ta tsugunna ta ce ina wuni. Jalila ta kwashe da dariya tana faɗin ba ruwana ni kar ki ƙara tsugunna min ki sa Momi ta yi punishing ɗina da fushinta. Laila ta yi dariya ta ce ai fa, ta ɗago Zulfa suka wuce bayi. Jalila ta riƙe baki tana mamakin Momi. Yarinyar tana da kyau amma ta yi ƙarama da yawa. Yadda yayi Abba yake ji da kanshi. ‘Yan mata masu aji suna kawo kansu amma a ce ya ƙare a wannan kucakar? Lalle akwai bala'i in ya dawo. Ta kwantar da kanta akan kujera. Washe gari tun kafin asuba Zulfa ta farka saboda ta riga ta saba.
Lokacin na yi bacci zai ƙaurace wa idanunta. Ta dinga ban ɗakin da aka kai ta ta kwana da kallo. Karo na barkatai. Dan tun da aka shigo da ita take ƙarewa ɗakin kallo. Barin toilet ɗin da ya ji kayan gyara. Tashi ta a hankali ta shiga bayan ta yi tsarki. Ta kunna ruwa kamar yadda Jalila ta nuna mata, ta yi alwala. Ta tsaya gaban madubin bayin tana ƙarewa kanta kallo. Sai da ta ɗan daɗe sannan ta fito ta shimfiɗa dadduma, ta yi nafila, kafin aka kira sallah asuba. Karatun Alkur'ani ta dinga yi da ka ba tare da ta duba Alkur'anin ba. Har aka kira sallah tana karatu, tana idarwa ta miƙe ta yi sallah. Ta zauna tana addu'o'i tana tuno rayuwarta ta baya. Ko yanzu me gogo take yi? Ta san tana can tana aikin waina. Haka ta dinga tunanin su gogo da Salaha da babanta. Ta share ƙwallon da ta ɗigo mata idanunta, ta ƙarasa addu'o'inta, ta naɗe da dumar, ta maida ta mazauninta. Ji dai an buɗo ƙofar ɗakin, ta waigo suka haɗa ido da Momi. Ta ƙaraso ciki ita ma da hijab da carbi a hannunta tana murmushi. Zulfa ta durƙusa da sauri ta ce, "Ina kwana, Momi?" Ta ɗago ta ta ce, "Lafiya lau Zulfa'u, ya kwanan baƙon guri?" Zulfa ta sanne kanta ta ce, "Lafiya lau." Momi ta ce, "Alhamdulillah. Ki saki jikinki, ke ma 'yar gida ce, kin ji? Ba na son wannan ɗari-ɗarin da kike yi. Da ke da Laila da Jalila duk ɗaya kuke a gurina. Saboda haka ki ɗauke ni matsayin uwa, kin ji?" Zulfa ta ce, "To insha Allah, Momi. Yau waɗiyata, bari in je ɗaki, ke ma ki kwanta ki huta kafin a kawo miki abin kari." Zulfa ta ce, "To, amma babu wani aikin da zan yi?" Momi ta ce, "A'a, ki je ki kwanta ki huta, kin ji?" Zulfa ta gyaɗa kanta ta koma ta zauna bakin gado. Gurin ƙarfe 9 Jalila ta turo ƙofar ɗakin, lokacin Zulfa na tsaye tana goge jiki. Ta juyo da sauri za ta tsugunna. Zulfa ta haɗiye rai ta ce, "Tashi, tashi, wai so kike ki ja min bala'i ne? Na faɗa miki kar ki ƙara tsugunna min, ba kya ji ko? Ki rufa min asiri mu dinga gaisawa daga tsaye. Kuma ki saki jikinki, kin ji?" Zulfa ta ce, "To." Jalila ta ce, "Yauwa, yanzu ki shirya ki fito mu karya." Ta ajiye mata doguwar riga akan gado ta fita. Zulfa ta duba rigar ta ga katuwa ce irin ta jiya, har ƙasa take kai mata. Ta koma gaban madubi. Mai kaɗai ta shafa ta ɗauki rigar ta saka, ta rufe kanta da gyalen, ta sauko falo. A ɓangaren dining ta ga Momi da Jalila suna zaune suna hira. Ta ƙarasa ta tsugunna har ƙasa ta ƙara gaida Momi. Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai mun gaisa Zulfa'u, ta ki zauna a nan." Ta nuna mata kujera kusa da ita. Zulfa ta zauna cikin jin kunya tana ta sinne kai. Jalila ta yi serving ɗinsu. Momi da kanta ta haɗa wa Zulfa tea mai kauri ta tura gabanta. Ta ce, "Maza ki shanye duka." Zulfa ta ce, "To." Da ƙyar kunya ta bata ta fara cin dankali da sauce ɗin hanta. A tare suka gama karyawa dukkaninsu. Momi ta koma cikin falo ta zauna. Zulfa ta taya Jalila kai kaya tsaftataccen kicin ɗin da kaman ba a nan aka yi girkin ba. Fatsin ce tsaye a ciki tana wanke-wanke. Zulfa ta ƙarasa kusa da Fatsin, ta ce, "Kawo in taya ki." Fatsin ta wage baki ta ce, "A'a, je ki abinki, ai na kusa gamawa." Za ta ƙara magana Jalila ta ja hannunta, tana faɗin, "Zo mu tafi ciki. Momi za ta yi faɗa an taga kina aiki." Falon suka wuce, Zulfa ta raɓe gefen kujera. Momi ta yi murmushi a ranta ta ce, "Da sani za ki saki jiki." Sai da suka ɗan daɗe sannan Momi ta ce, "Zulfa, ajinki nawa a school?" Zulfa ta ce, "JS3 nake, zan shiga SS1." Momi ta ce, "Wace makaranta kike yi?" Ta ƙara sunkuyi da kanta ta ce, "Na yi IGEA unguwar Rimi. Da na gama Malam Salim ya samo min Capital School." Momi ta ce, "Good, kina sha'awar ci gaba da SS1 ɗin?" Jalila ta yi dariya ta ce, "Haba Momi, me zai hana ta yi sha'awa? Ai gwaran an yi resuming ta dinga zuwa ko?" Momi za ta yi magana shewar da ta ji ta katse ta. Daga kanta ta ga Sana janye da trolley, Anta Amarya riƙe da jaka. Har suka ƙaraso cikin falon ba su kalli inda su Momi suke ba, sai hirarsu suke yi suna dariya. Sai da suka zo dab da su, Anta Amarya ta yi murmushin renin wayo, ta ce, "Yayi, ina kwana?" Momi da mamaki ya cika ta ta ce, "Lafiya lau." Sana ta ƙara gyara ɗan kwalinta tana kallon Zulfa'u, tana ƙasƙas da cingan. "Ina kwana," Zulfa ta faɗi haɗi da ƙara tankwashe ƙafa. Suka mata kallon uku saura. Sannan Sana ta kwashe da dariya har da riƙe ciki. Anta Amarya ta dake cikin kissa, ta ce, "Ba na son iskanci, wuce mota gani nan." Ran Momi ya ɓace sosai da abin da Sana ta yi mata, don ko gaishe ta ba ta yi ba. Anta Amarya ta ce, "Yaya, bari in kai Sana gidan Anisa." Momi ta ce, "To a dawo lafiya." Bata jira jin abin da za ta ce ba ta kalli Jalila. Ta ce, "Tashi ku je gurin Laila, idan ta gama ku zo ku tafi shopping ɗin." Jalila ta amsa da to Momi, suka miƙe suka wuce side ɗin Laila. Momi ta miƙe ta hanyar sama, ta bar Anta Amarya tsaye tana hararar bayanta. Sai da ta gaji dan kanta, ta yi kwafa, ta wuce waje tana sakar zuci. Sai gurin 11 suka fita, salon suka fara zuwa aka wanke mata kanta da kafa. Daga nan suka wuce kasuwa, suka yi mata siyayya sosai. Atamfofi, lace, material, takalma da sarƙoƙi. Sun kashe kuɗi sosai a kasuwa. A hanyar su ta koma gida suka biya Fashion Trust, suka kwaso mayuka da turarruka masu kyau da tsada. Zulfa dai kallonsa kawai take yi kamar ba sa jin zafin kuɗi, haka take faɗi a ranta.
Senegals, nan suka je ƙarshe inda tela ya gwada Zulfa. Jalila ta ce, "Ai mata style masu kyau fa. Ina material ɗina?" Ya ce, "Saura kaɗan, kin san aikin akwai wahala." Ta ce, "Haka dai kake cewa, ka iya yawa wallahi. Yaushe za ka kawo wa'annan to?" Ya yi jim sannan ya ce, "Tunda express ne kuma kun ce in ji momi. Ina jin zan gama nan da one month." Aunty Lela ta riƙe baki, ta ce, "Lalle Hayatu ba ka da yam. Ka bari sai nan da shekara ɗaya ma, wannan kai da momi." Hayatu ya dariya ya ce, "Anti, kayan da yawa. Zan yi ƙoƙarin gamawa cikin sati ɗaya insha Allah." Aunty Lela ta ce, "Now you are talking." Jalila ce ta amsa da, "Allah ya sa, dan ban yadda ba." Hayatu ya ce, "Aiko zan baki kunya." Ta ce, "Da dai wani ne ba kai ba." Ta fita tana dariya. Sai yamma likis suka dawo gida a gajiye. Anta amarya suka tara zaune a falo tana waya da Sadiq, ita ma dawo wata gidan kenan. Gaba ɗayansu suka yi mata sannu da gida, sannan suka yi hanyar ɗakin momi. Ta yi tsaki mai ƙarfi ta ci gaba da wayar da take yi. Sadiq ya ce, "Anti, ke da waya kike tsaki kuma?" Ta ce, "Ni da wayannan kitifaffun mana. Wai ɗauka wannan 'yar ƙauyen suka yi suka je suka yi mata shopping. Jalila har da rungume ta saboda munafurci." Ya yi tsaki, ya ce, "Duk za su gane kuransu ne anti. Ina nan dawowa nan kusa, zan warware duk wani ƙullin su. Ni dai dan Allah ki taimake ni ki faɗa min lambar da zan samu Sana. Wallahi ina cikin tsananin damuwa." Ta yi murmushin mugunta, ta ce, "Abba, ka yi haƙuri da magana Sana. Ni ba na son tashin hankali. Kar ka ƙara kira na ma bare a yi tunanin ni nake zuga ka." Cikin damuwa ya ce, "Haba anti, so kike yi in mutu ko kuma wani ciwo ya kama ni? Wallahi na kasa mai da hankali na a karatu. Ƙirji na zafi yake min. Me yasa Sana za ta hukunta ni akan laifin da ban san da shi ba?" Zuciya anta amarya wasai dan ta ga alamun daga zuciyar shi yake faɗin waɗannan kalaman. A hankali ta ce, "Dukkaninku haƙuri za ku yi, dan ita ma Sana tana can ba ta iya cin komai." Cikin damuwa ya ce, "Can ina anti?" Ta ce, "Ta tafi ai." Muryarta ta ɗan fara rawa. Ta ce, "Yau tun safe yayi ta zaginta akan yarinyar nan. Zagi sosai ta mata har Jalila na sa baki." Sadiq ya dafe kanshi, ya ma rasa me zai ce. Shirin da anti ta ji ne yasa ta ce, "Kana ji na, Abba?" "Mm," kawai ya ce mata. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi wa yayi biyayya. Ka cire." Sallama Nuran ce ta katse mata maganar. Da ya saurin katse waya suka gaisa cikin sakin fuska. Sai da ya gaba ta bayan shi da harara. Al'ada anta amarya kenan, kowa a gidan haka take mishi. Sai sun gaisa ko sun gama magana da ita cikin sakin fuska, sai ta bi bayan ka da harara. Ta tsani yaran gidan da mahaifiyarsu, amma saboda tsabar bariki da kissa, babu wanda yake ganewa, dan nunawa take yi ta fi son su akan mahaifinsu. Wannan dalilin yasa daɗi yake girmama ta, saboda tana nuna wa 'ya'yan shi da matar shi so da kulawa ta ƙarya. Ta daɗe tana neman dalilin da zai haddasa faɗa a gidan, sai yanzu ta samu wannan damar daga gurin sakarai Sadiq. Lalle kam sakarai. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.